Shehu Ɗahiru Bauchi ya zo da takarda ya kawo halifa da ɗaya, ya kai masa Azare, ya ce ga rubutacciyar takarda da Sheikh Ibrahim Inyass ya bayar cewa wannan ta tabbacin halifanci ne. To duk abubuwan iri ɗaya ne, gashi tarihi ya maimaita kansa, sai kuma gashi an samu wani abin mamaki, shine yau ga wowo ɗan malam, ga abin da baban Ibrahim ya yi, ya kawo takarda har da aka naɗa Isiyaka Rabiu. Baban yana cewa ai shi halifanci a gidan Sunusi take, domin shehin gabaki ɗaya na Tijjaniyar ca ya ajiye shi gidan Sunusi, sai dai ɗan Sunusi ko jika. Sai ga kuma martabar ta sake dawowa.
Distinguished Senator Musa Sha'ibu Ungogo, yau da wacce kake tafe?
To jama'a, salamu alaikum. Wato kusan magana ce dai guda ɗaya da muka yi ta yin ta akan waɗansu gantalallu suke kiran kansu 'yan Tijjaniya, nan ko 'yan tijara ne, irin su Ibrahim ɗan gidan Shehu Ɗahiru Bauchi, suna ta ƙulle-ƙulle yadda za su yi lallai sai sun dakusar da martabar wanda Allah ya yi wa martaba. Su ba su san yawace-yawacen da suke yi na maula ofis ofis, haɗa baki da makiya Kano domin a zo a tada tarzoma akan abin da wani ne ya ƙirƙire shi a ofis. Magana ce ta sarki, kuma ko ba komai Allah ya ba shi sarkin nan, suka zo suka yi duk abin da ya faru don yi magana akan jirgin ƙasa, ka a zo a ciwo mana bashi shekara 40, ‘ya'ya da jikoki suna biyan bashi. Daga nan Ganduje da makarrabansa suka haɗu suka yi ce sun cire sarki, kuma sarki da aka cire shi ya bar shi a sarki, ya sake samunsa a sarki, ba wani abin da ya tawaya a harkar sarautarsa, sai dai gari da ya bari ya koma Ikko, amma martaba da mahibba Allah ya yi masa. To daga baya kuma sai ga ƙanana su Ibrahim sun kuma sun kai wa martabar kakansa hari. Misali, nan ba da daɗewa ba Ibrahim ya je rubuta takarda a ɗaki, ya yi amfani da waɗanda suke ba shi kuɗi a ofis ne musu maula, ya ce ya cire halifancin Sarki Sunusi.
To amma sanata, shi yana da iko na cirewa ko naɗawa na halifancin?
Wato idan na baka tarihin yadda abin ya faru za ka fi gane ko yana da iko ko bai da shi. Shi asalin halifanci, Shehu Ibrahim shi ne shugaban Tijjaniya na duk duniya. Shi ne ya aiko Chief Sani Auwalu cewa ya yi masa halifa. Duk wanda yake son ya ga Halifa Inyas to ya je ya ga Sarki Sunusi. Duk wanda yake son ya masa addu'a to ya ga Sarki Sunusi. Bayan wulaƙancin da ita gwamnatin Arewa aka yi na yi masa, na ci masa mutunci, cewa aka kafa kwamiti na Mafat wanda Allah bai ba su galaba ba. Daga nan shi mai martaba ya yi murabus a Kaduna. Asalin 1963, tarihi na maimaita kansa. A 1963 lokacin hajji ne ya aiko Chief Sani Awwalu, inda za ka so ka ga yadda Allah yake. Chief Sani Awwalu nan shi ya haifi kwamishinan addinai na yanzu. Shi aka aiko cewa ga abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya ce. Bayan shekaru aru aru sai ga shi yanzu kuma shine kwamishinan addinai, shi ɗan Shehu Ibrahim Inyass, Shehu Mahi. Wannan ya sake ba wa takarda da babban ɗansa suka sake zuwa suka kawo takardar nan suka kai masa Kaduna. Bayan binciken da shi Shehu Mahi ya yi, duk shehinan Tijjaniya na ko'ina a ƙasar nan kusan kaso 95 cikin 100 ya sa an binciko waye ya dace ya zama shehin Tijjaniya, kowa ya ce mai martaba sarki. To duk an yi wannan an gama, Allah ya tabbatar da wannan. Sannan kuma bayan shekara ɗaya Shehu Ɗahiru Bauchi ya zo da takarda ya kawo halifa da ɗaya, ya kai masa Azare, ya ce ga rubutacciyar takarda da Sheikh Ibrahim Inyass ya bayar cewa wannan ta tabbacin halifanci ne. To duk abubuwan iri ɗaya ne, Gashi tarihi ya maimaita kansa, sai kuma gashi an samu wani abin mamaki, shine yau ga wowo dan malam, ga abin da baban Ibrahim ya yi, ya kawo takarda har da aka naɗa Isiyaka Rabiu. Baban yana cewa ai shi halifanci a gidan Sunusi take, domin shehin gabaki ɗaya na Tijjaniyar ca ya ajiye shi gidan Sunusi, sai dai ɗan Sunusi ko jika. Sai ga kuma martabar ta sake dawowa. To Ibrahim da ke shi kangaru ne, shi wowo ne, dan malam kaƙi halin malam, shine dalilin da ya sa ya shiga ɗaki kuma rubuta takarda ya ce ya cire shi. To abin da muke so mu gaya masa da duk tarkacen da suke zuwa Kano domin ɓata Kano, da wanda yake zuwa ofis ɗinsa yana karɓar kuɗi, ana zuwa domin a ci mutuncin Kano. Da taimakon me ya gaya musu cewa 'yan sandan nan da suke gadin sarkin Boge, sarkin Gangan, da sojoji da DSS, da kawo su aka yi kasuwar Rimi da Yakasai da Zage, ga shi dan ana taba ta kashi, za a zo kullum sai kusan an kashe mutane, an hana mutane harkar kasuwanci. Amma ga 'yan sanda can kusan rabin bataliya da soja an tara su ana gadin Gangan, saboda sun ce shine sarkinsu, dan dai lalle sai an yi wa Kano, sai an wulaƙanta, an wafantar da Kano. Masu bin waɗannan mutanen a jam'iyya ko a ƙasa ko a ra'ayi, bari ba su misali ɗan kaɗan. Nan 'yan sanda aka kawo kusan guda 100 da motoci aka hana sarki zuwa Bichi, amma nan kusa Yakasai, Rimi, Zage, Zango, abin da ya kai har Durumin Iya, waɗannan mutanen suna nan ba sa iya rayuwa mai daɗi a cikin lokunansu saboda kullum faɗan daba. Amma hukumar 'yan sanda ta Najeriya tana da iko ta kawo mota, ta kawo mutum 100 su yi ne hana sarki zuwa Bichi, a nufinsu za su ƙara masa da martaba. To mutanen Kano, kun ga bambanci, gashi can ana gadin Gangan, gashi nan ana da iko a kawo ɗan sanda 100 ya hana sarki zuwa Bichi, kawai kai amintaccensa. An fa naɗa shi hakimin, kai shi zai yi domin maimayan masa da alheri na zumunci, ya kai ya raka shi. Ya hakiman daga baki ɗaya gurub aka yi, sai a haɗu da wasu hakiman sai a raka su. Duk wanda Ganduje ya ce ba su ba ne, bayan Allah ya ce su ne, bayan da aka yi kori Ganduje kuma suka dawo kan wasu ma sun girme shi a makaranta, sun girme shi a harkar arziki, 'ya'yan manyan mutane ne, ba 'ya'yan oho ba ne kamar su. Dukkaninsu gurub aka yi, aka je aka kai su masarautunsu. Mai martaba sarki, saboda amincin Wambai da yadda da aka yi ita kamar ta ɗan uwa na gaske, amini ɗan uwa shine ɗan uwan da ya zauna ya biyayya, ba ɗan uwan da zaka washe jaka ya riƙe ya zazzari wani abu a ciki ba, ko in baka nan wani ya ba da saƙo a kawo sarki ya waske da shi. Ɗan uwa na jini na haƙiƙa wanda komai ya faru tare da shi suke, shi sa ya tafi ya kai shi ƙasar Bichi, sarautarsu, sarautar kakansa, sarautar gidansu. Shine hukumar 'yan sanda ta zo ta rufe gidan ƙofofin da sarki zai wuce, amma ba komai. Irin wannan wulakancin Turawa sun yi baratana kannukansu. Idan ba za mu manta ba, sarkin Kano Alu ya tafi ba zai ya ƙi yin mabaya da Bature, aka yi ba ta kashi da shi a Kwatarkwashi ta kasuwar Sokoto. Turawa suka biyo da shi akan godiyarsa, suka kuma kai shi Lakwaja, a can rayuwarsa ta ƙare. Allah ya sa yana aljanna. Idan ba za a taɓa manta ba, kakan sarkin nan dai, kakan kakansa sarkin Kano Abbas, haka suka sha fama da Turawa na irin wannan wulakancin. Idan ba za a taɓa manta ba, Janar Buhari na yana mulki ya dakatar da sarkin Kano Ado wata 6, ya ce ko ƙofar mai ba kai ya fito. To duk irin wannan wulakancin sun sha shi. Haƙuri shine arziki, kamar yadda mai martaba sai ke faɗa, amma sun san ba tsoronsa ake ba. Kuma Allah shine shaida, tarihi ya maimaita kansa. Ga sarki yana nan a halifa, ko kuma gantalallu haka za ku ƙare ku mutu a rariya.
Distinguish, wai zuwa yaushe ake tunanin wannan badakala ko wato kai ruwa rana za ta ƙare a batun masarauta a jihar Kano? Sannan su ake zargi suke da hannu akan nille sai an samar da fitina a jihar Kano akan wannan batu na masarauta?
Na farko, a jumlace ba za ka ce mutum ɗaya ba, amma sai ka kira APC. Su suke da hannu, su suke ga za su iya yi, dan su suka yi waccan barna suka wulaƙanta da Kano. Kano kuma aka zo zaɓe suka wance kalar da su, har yanzu su ne ba za su bari ba. Na biyu, ran da za a gama wannan abun ai ba daɗewa. Shi zalunci ai gajeren abu ake ɗauka, kuma ina ɗan gajeren lokaci ke ɗauka. Ai mun gama da su, mun rushe su. Duk abin da suke yi kuma duk yadda suke yi, sai dai su zauna su yi ta dodorudo, su ta yawo da shi ya tuntuma tsumma a kansa. In za a yi taron Ganduje ya je, tunda sarkin Ganduje ne. In za a yi saukar karatun Ganduje sai ya je. Sai dai da shi Gandujen da shi sarkin Gandujen ba wanda zai karanta maka fatiya in aka je. Haka za su yi duru-duru, shi yana ta zara ido, ɗayan yana zara ido kamar an mance ba nufi a mota, shi kuma ɗayan shaƙiyin yana karkata kai yana tsula tsiyarsa. Amma Allah ka sani.
Ka ce sarkin Ganduje, Ganduje yana da sarki shi shi kaɗai?
To, ya zo garin nan ya ce shine sarkinsa, a TV ya faɗa. Ya tsaye da shi a wajen taron ko wani abu suka yi, sauka ce aka a event center inda ake wasa. Sannan ya sake jansa ta kai suka je wasan gala. To irin wannan kaga sarkinsa ne. Saboda haka ba wanda zai san wannan ba sarkinsa ba ne, sai dai in mutum gantalalle ne dan uwansu.